Abin da yake asalin abin da zai kawo gyaran, wato mulki a ingantaccen shugaba. In aka samu shugaba ingantacce wanda shi akan kansa ba zai yi zalunci ba, ba zai yarda da zalunci ba, to za ka ga yadda abubuwa za su tafi. To amma yayin da ya zamanto kan cewa shi kansa azzalimi ne, shi kansa azzalimi ne, ya zai iya hana zalunci? Shi kansa cin hanci yake da rashawa, ya zai hana cin hanci da rashawa? Hukumar hana cin hancin da rashawa don ta yaƙi abokan hamayyarsa ne, ba don ta yaƙi cin hancin da rashawa ba. Saboda haka yaya za a yi wani ya ji tsoron cin hanci da rashawa? Shi yasa ɗin yake da muhimmanci mu tsananta addu'a kan Allah ya ba mu shugabanni na gari masu gaskiya da riƙon amana. Nan abin da zai kawo ga daidai kenan. Yanzu ku duba ɗan alamar da muka samu a cikin ɗan lokaci ƙanƙani na mulkin 'Yar'adua, Shehu Umaru Musa 'Yar'adua. Saboda shi ya yarda da abu doka. Kun san a lokacinsa ne shari'a ta ƙwace jihohi da jam'iyyar mai ci PRP a PDP, jihohi da suka ci, amma shari'a ta ƙwace, ko bai yaƙi shari'a ba, bai hana alƙalai su abin da suke ba. A cikin sauran mulki da muka samu, akwai wanda ya isa, akwai alƙalin da ya isa ya hukunci da zai ƙwace gwamnati daga jam'iyya mai ci ya ba ma jam'iyyar hamayya, kuma shugaban ƙasa idonsa biyu yana kallo? Ba za ka samu ba. Amma Yar'adua ya yi. Saboda ya tsaya ya ce tun da dama abin da ake takama da shi a cikin demokradiyya bin doka da oda, rule of law. Saboda haka in dai aka samu shugaba yana kamantawa, haka za ka samu. Kuma ka duba ƙasarmu lokacin Allah ya ji ƙan shugaban ƙasa Buhari, a lokacin da yake cikin tashansa da ƙarfinsa da samartakarsa, lokacin da ya yi mulki tare da su Tunde Idiagbon. Kai in aka ce ma ka je ka taɓa sikeli, in aka ce ka je ka taɓa sikeli, kai, 1984, 85. Saboda haka wannan shine abin da yake kawo. Yanzu kaga shi yasa China da kuke gani, za ka ga yanzu gashi nan ana ta hijira, ana zuwa ana zama a China. Ko? Saboda su a can wajen in aka kama mutum yana cin hanci da rashawa, kisa ne. Kisan kai ne. Kuma saboda shi shugaban ya tsaya shi baya cin hancin da rashawa. Kuma a zancen gaskiya in aka tsaya aka duba gatan da ake ma shugaba, me zai hana shi ya zamanto kan cewar ya tsaya akan ya tabbatar da haƙƙi ya je ga mai haƙƙi? Irin yadda komai da komai nasa an ɗauke. Yanzu biliyan nawa aka kashe a fadar shugaban ƙasa aka sanya sola? Biliyan nawa ne? Biliyan 10. Saboda haka ko ƙiftawa da bismillah ba a sani, in an ɗauke wuta ko ƙiftawa ba za ka gani ba. Amma ga shi mu talakawa, wai wata jiha ma cewa ta yi haraji za ta sa a kan sola. Kaji, ba su ba da wuta ba. Ka je ka kashe ka kawo wutar Allah, rana ta baka, wai kuma sai an cika haraji akan wannan. An sanya ka band A, band B, band wane ne? An sha jininka wajen lantarkin da ko kaɗan baya zuwa. To wanda yake zuwan, wanda Allah ya baka kuma ka samu da taufiƙin Allah da guminka, wai sai an ɓamɓari haraji a kanka. Wannan zalunci har ina? To ƙasar mu ta gado kenan, Najeriya. Allah ya gyara mana. Abinda hatta kafirai suke faɗa dangane da wannan gari namu na Kano, Allah ya ƙara ma wannan gari albarka. Kuma Allah ya shirye mu wajen tsayar da adalci. Suka ba da misalin 'yan canji. Suka ce aminci da ake da shi wajen masu canjin kuɗi, aminci da ake da shi wajen masu canjin kuɗi shine ya sa wato kasuwar canji ta Kano ta zamanto ta yi fice, saboda suna da aminci, saboda suna da aminci. Ba ka ganin kan cewar duk son Kasuwancin Iyamurai, sha'anin canji a ƙasarsu ba zai taɓa kamo abin da ake a Kano. Saboda kar ta san karce cuta a wajensu Suratul Baqara ce. To amma yanzu mun zo mun taɓarɓare, in ba mu dawo da waɗannan al'adu namu kyawawa wanda aka san mu da su ba, na amana da gudun cuta da gudun haƙƙi, to haka za mu taɓarɓare. Shi yasa ya zamanto kasuwan garin nan ya zamanto ya shahara da albarkar kasuwanci. To ba wani abu ne zai kawo shi ba illa kiyaye haƙƙi. Idan ana tawaye haƙƙi, to Allah zai tafi da albarkar kasuwanci. Saboda haka kai kuma ɗan kasuwa me kake so? Ai albarka kake nema. To in ko kana neman albarka, sai ka sami inda albarka take sauka. To wannan shine waje. Kaga wannan ba sahabi ba ne, ba tarbiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam bace, tarbiyar sahabban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Amma dubi irin hikimar da Allah ya bashi. To ina kuma ga tarbiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa alkhairin wannan al'umma yawa gare shi. Ana da irin wa'annan mutane kuma dukkaninsu fa mabiya Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. To yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ka suranta mutane masu kaifin basira, ba abin da, amma takamarsu cewa su mabiya Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba. Saboda haka in ba gaskiyar annabci ba, me zai bashi wannan muƙamin? Ka duba a tarihi irin bajiman mutane da aka samu, takamar kowa daga cikinsu. Dubi dai irin su Imam Malik, irin su Ibn Taymiyyah, irin su Ibn Hazm, irin su Al-Ghazali, waɗannan wanda duk duniya take takama da kaifin basirarsu da kaifin hankalinsu daga rubuce-rubucensu, wanda daga cikinsu in aka yi lissafi yanzu kamar Ibn Taymiyyah, in aka yi lissafin yawan rubuce-rubucensa, sai a ce a kusan kullum sai ya rubuta a cikin rayuwarsa, inda tun daga aihuwarsa har zuwa mutuwarsa aka yi lissafi da yawan abubuwan da ya rubuta, wato tamkar a kullum sai ya rubuta shafi 10. Wannan kuma da kwakwalwarsa kawai yake ta tutulowa fa ya ta rubuta. To me irin wannan kaifin basira, wannan encyclopedia, wannan jami'a, shi akan kansa jami'a ne. Takamarsa mabiyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar.
Takamarsa kenan cewa shi mabiyi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To haka wannan kaɗai aya ce ta gaskiyar manzan Allah da annabcinsa sallallahu alaihi wasallam. To ka duba dai Sa'id ibn Musayyib da wannan magana ta ƙayatar da ni matuƙa, musamman da Albaji ya daɗa ƙara sharhin ta, ya daɗa ƙara fito da ita. Kaga wannan abu ne wanda yake na maganin zaman duniya da ya kamata mu rinka la'akari da shi. Saboda haka ƙasashe waɗanda suke ba na musulmi ba, amma suka tsaya akan a tsare haƙƙi, sai ka ga albarka tana zuwa musu. Ba dan saboda wato akwai, an san akwai illar kafirci, amma kamar yadda malamanmu suke faɗa, Allah yana ƙyale daula kafira tare da kafircinsu, amma baya ƙyale daula azzaluma in suna zalunci. Wannan shine hikimar, saboda Allah yana gaggauta saukar da uquba akan zalunci. Dan Allah yana kishin bayinsa. Shi yasa dole mu haɗu mu makan mu gyaɗar dogo. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Dole mu makan mu gyaɗar dogo wajen mu kula da abin da zai mu kula da tsarin mu'amalar mu. Ko fa duk fa muna da abubuwan fa. Yanzu muna da hukumar kula da awo, mudu da ma'auni. Suna tafiya suna gani, kamar gidajen mai, NDPR suna zuwa suna gani. Amma duk an yi shiri da su, daga sun zo akwai abin da ake ba su, shikenan sai su tafi ba ruwansu. Shi yasa ma ake gani har wata alama ake gani ce duk gidan man a lokacin hayas ta yi yawa, yanzu sai a daidaita sahu. In ka gidan mai a daidaita sahu ya yi yawa, to mitar ta daidai ce, ka je can ka sha mai. Mitar ta lafiyayya ce, in ma akwai cutar ƴar ƙarama ce. To amma mun kasa yi ma kanmu gyaɗan dogo, saboda haka abin da zai kawo mana albarka mun bar shi, abin da zai kawo mana uquba shi muka yi aron gama a kansa. Kowa abin da yake gani ke.
Allah ka yi mana magani. Mu ƙara hadisi guda a to za mu tsaya a nan insha Allah, saboda sai darasi na gaba sai mu kammala babin bi iznillah. Allah maɗaukakin sarki ya mana muwafaƙa da gaskiya, Allah kuma ya ba mu ikon gyarawa.